Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su ankara ba, a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
In Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗauki, muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, ka samu taimako daga gun Allahu, gashi nan.
Lallai.
Dauda, ka samu takara da masoya naka, gamu nan.
Lallai.
Dauda, ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan.
Lallai.
Dauda, kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan.
Lallai.
Manya ka zarce kankanin zaki, ka waiwayo ta nan.
Lallai.
Su tare can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan.
Lallai.
Dauda Lawal Dare, wasu sun jefa mu damuwa.
Lallai.
Sun karya Zamfara, kuka ya kasa ɓoyewa.
Lallai.
Mata suna gudu, yara sun samu ɗimuwa.
Lallai.
Birni ka samu karbuwa.
Lallai.
Ƙauye ka samu karbuwa.
So alhamdulillahi, ita wannan ƙungiya ta mai suna Gamjin Gusau Ambassadors Forum, mun assasa ta tun lokacin da Dauda ya nuna yana da shawa na hitowa takara, domin mu taimaka mashi, ko mu ce mu taimaka ma juna, mu taimaki jihar Zamfara. Ganin tun kafin Dauda ya zo ya nuna yana da shawa da takara, masalan kamar misalin da zan baka, tun 99 muna da wayau, muna da hankali, mun ga da an kai tsarin mulki aka kai 2003. 2003 Allah sake ba gwamnan da yake akai nasara, ya sake haihuwa, inda 2007 aka samu canjin gwamnati. Bayan nan mun ga irin rawar da wannan gwamnati ta bayar, haka aka yi ta tahiya har 2011, wadda gwamnatin da ta gare ita ma ta hau, mun ga irin rawar da ta taka zuwa 2019. So tarihi muke son ya maimaita kai ne a cikin wannan siyasa da ake ta gwagwarmaya yi. So ƙungiyar mu ta tsaya tsayin daka domin ta taimaki mai girma ɗan takarar gwamnan mu na PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, bisa ga tsare-tsaren shi da manufofin shi da muke gani tun kafin ya zan gwamna, irin abubuwan da yake yi a cikin garin Gusau da ma gehen gari. Misali, in an ce mu yayi ko kuma mina sa muke shawa mu yi shi, ko kuma kamar da ka tambayan waje can ga tambayar da kamar shi, ita wannan ƙungiya ta mu asalin asasa ta, kamar yadda nace ma, mun asasa ta domin mu taimaki shi Dr. Dauda Lawal Dare. Mun asasa ta tun daga mataki na ƙasa na polling unit, muka dawo ward level, muka dawo local government level, muka dawo state level. Kusan wannan su ne matakai da muka tsaro ƙungiyarmu. Kamar in gaya ma, mataki na jiha muna da structure ta mutum 28, 25 su ne exco tsura, guda uku muna da zonal vice chairman. Wancan zone muna da zonal vice chairman, a wannan zone muna da zonal vice chairman a central zone, suna kama 28. Sai local government level muna da coordinator ta guda guda sun kama kwara 14, wanda ward level muka yi coordinator tare da mutum bakwai bakwai ko mutum shida masu taimaka ma wannan coordinator a ward level, wanda a ward level muna da ward kwara 147 daidai a cikin jihar Zamfara. Wanda bayan mun zauna mun haɗa waɗannan ward ward namu, sai muka garzaya zuwa polling unit tare da waɗannan coordinator ta na ward level, muka umarci su je ward level su yi muna structure ta mutum guda guda, mace guda, namiji guda, su biyu kenan. Guda shine coordinator, mace ita ce woman leader. Wanda wannan structure ita ma sun samu haɗa mana ita, muna da runhuna na zaɓe a cikin jihar Zamfara 3,677, wanda kowace runwa ina tabbata ma muna da wakilai a cikin wannan runwa, kuma alhamdulillahi muna tare da su, muna tattaunawa kowane lokaci. So wannan shi abin da muke tunanin mu yi domin mu taimaki mai girma Dr. Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Hakuri mai da arziki, 'yan Zamfara ba mu san wasu. Mai kwando kan shi zai kife, ba ma ce musu ta.
Ita siyasa, duk mai dubawa yana san cewa al'umma su a siyasa, kuma duk wanda ka siyasa shi ɗaya ya fito, ban tunanin ya ce ma yana da wani a ce kawo shi ya kasa kawo shi. Misali, kamar abin da mun kai domin mu taimaki ita wannan takara ta Dr. Dauda Lawal Dare. Misali, idan yau aka ce ana son local government level mutum 14 ɗin nan da muke da su a ganin su in prison, shekarar jan wani taro da Shugaban jam'iyya na jiha, acting chairman Muktar Lugga. Mun gayyato duka coordinator mu na local government, mun haɗu, mun zauna, mun tattauna, wanda in muka gama zama da su mukan umarci su kira mana coordinator na ward ward, su ma mukan kira su su kira mana ciyamuma na ward. Wannan tsari da mun kai, mun yi shi ne domin kare mutuncin ita ƙuri'anmu. Misali, a state level muna da tabbaci mutum 28 ɗin nan za su yi working kowane wuri su tantance cewa mutanen da muke da su ba a samu baragurbe ba. Haka a local government level, mutanen da muka ɗauko coordinator tare da masu taimaka musu suna nan suna zagaya ko wace ƙaramin hukuma, da sun ji ƙyasham suka kira musu sanar da mu, kuma ɗauki mataki da wuri. Su ma haka suke, suna nan matakan ward level, suna nan suna biye da su har zuwa runwa. Wanda waɗanga mutane, ina ba Dauda tabbaci cewa waɗannan mutane da muke da su, muna da akalla mutum 100,000 da 'yan kai wayanda masu jin maganan mu ne, kamar yadda muka haɗu da mu da can wani fati muka haɗa suka ba mu mutane masu amana, muka fara tafiya da su, su ma haka muka ba su dama su ba mutane masu amana har zuwa ruwa. Wanda muna da yaƙini duk mutanen da muka hulɗa da su tsantsan jam'iyyar PDP ne, kuma sun shirya tsaf da nan duk inda za a domin su kare martabar ƙuri'anmu. So wannan tsari mun yi shi ne domin coke da 'yan baranda da muke samu na barazana, mu yi ƙoƙarin kare mutuncin mutane da al'ummarmu da kuma halin da jihar mu ta Zamfara take ciki.
Waraka ina mai jinya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Sai mumini ake aunawa, kowa rabbi baya ta waya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Allahu ka ji kan bayinka, mun tsinci kan mu rangon da jiya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Mulki ko kai kake badawa ba.
Na ai mu ƙarin ƙarfi mun ka samu. Ai shi tarihi na siyasa ai ba zai taɓa yiwuwa ba ka hito ka cokan baka samu ƙalubalanci ba. Sannan shin wanda ya ƙara ta da ina yake? Ai ɗan Gusau ne, ɗan gida ne. To shi ko duk wanda ka gani ya fara, annabawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadda an ka bashi annabta, ina ya fara samun ya samu ƙalubalanci? Daga gida. Shi a alamar nasara. Annabi Ibrahim, mahaifinsa ba musulmi ba ne, yana ji yana kallo, ya yi duk wanda zai yi, amma Allah ya riga ya tsara abin da ya tsara saboda yana so ya ɗaukaka daraja Annabi Ibrahim. Kuma mu ya zama muna ishara, ganin wai samun rigima daga gida kar ta kare ma gwiwa, mu ƙarfi ta ƙara muna, saboda duk sadda mun haga ana samun irin waɗannan rigingimu daga cikin gida, to alamun nasara ce. To mu ƙarfi wannan abin ƙara muna, muka ji cewa lalle wannan ɗan takara namu yana da karisma da ɗaukaka da Allah ya bashi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Sarkin da yayi kaɗan yayi da yawa, yayi masu ƙoƙari yayi rago.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Sarki gare ka mi ma tsara, kai kai gajere kai kai dogo.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Allah, wani bi kuna da wai kuna mance tarihi kenan. Shin 2020 27 2017 na kusan ya ce, shin ba ku gwada an kai siyasa ba? Alama ba ta nuna gwamnatin da take a kai ba, ba ta isa ta yi abin da take ba. Talaka yana da yanci, kuma talaka ya san kai ne, kuma wannan ƙarhin na talaka har yanzu yana nan ba canza ya ba. Kun ga irin aikin da tsohon gwamna ya yi, Dr. Abdulaziz Yari, amma duk da waɗannan ayyukan da ya bai hana al'ummar jihar Zamfara su yaƙe shi ba saboda wata manufa da ya sa gare ne. Kuma kun ga irin tasirin da talaka yake da shi sosai. Yanzu ma da wanda ba mu san abin da an kai ba, duk lokal government da muke ita an ce kawo abu guda wanda za ka faɗi, don Allah kai ka san shi? Ba san shi ba, babu shi. Ɗan ƙungiya ne sun ka haɗa kai su 10 ko su 7, da wancan tsohon gwamna, da wancan tsohon gwamna, da wancan tsohon gwamna, sun haɗu wuri guda domin biyan bukatunsu, ba sun haɗu ba ne domin biyan bukatun talakawa. Kuma al'ummar jihar Zamfara su sani, ina ƙara faɗa masa da babban murya cewa wannan tsari na haɗin kai da an kai, to su sani ba alheri ba ne ga jihar Zamfara. Wanda ya gwamnati 1999 ya gama ya tai sanata, wanga ya zo ya zan gwamna, shi ma ya tafi, wanga ya zo ya zan gwamna ya tafi, wanga yanzu ya zo ya zan gwamna, duk sun dawo sun haɗe. Shin kai in kana da hankali, kura ɗaya ta biyo ka, wata tattaro ka na tattaro ka nan, me ya kamata ka yi? Ai an baka igiya da sama hawa za ka yi, bai kamata ka tsaya a cimma ba. To kuraye ne sun sa jihar Zamfara tsakiya, kuma in ba a yi da gaske ba to za su wahala jiha, saboda abin da sun ka saba da shi, idan an ka ci a ci gaba da shi, to jihar mu ba za ta ci gaba ba. Misali, ai duk wanda a cikin jihar Zamfara ya ga yadda Abdulaziz ya ta fama da wasu daga ƙarshen mulki ne.
Kuma shi ma wangan da ba bai komi ba, mu san inda mai daga ba, to haka zai fama da su daga ƙarshen mulki ne. Gashi na yana ta fama da su. Haɗin kai ne an kai wanda babu Allah a ciki, ba sulhu ba ne da manufar talaka, ba sulhu ba ne da manufar Allah a ciki. Kuma ina tabbata ma yadda ka san Allah sai da ya haɗa dukkan rundunar Fir'auna da ya tashi halaka Fir'auna da Hamana da Lamarudu da duk wata runduna ta, sai da Allah ya haɗa su wuri guda, wanda yake can da wanda yake can, sai da Allah ya game su wuri guda, ya haɗa cikin kogin Bahar Maliya, ya mace su gaba ɗaya. Annabi Musa ya zo ya gada dukiyarsu, ya gada ƙasarsu. To wannan shine za a yi a jihar Zamfara in Allah ya yarda. Dr. Dauda Lawal Dare zai gada dukiyar jihar Zamfara gaba ɗaya ya ba talakawa a bisu, saboda wasu tsirarrun mutane ne handa mutu sun karki.
Birnin Magaji babba da yaro, hoton ka har siya ma za a yi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Yan Zurmi sun faɗa sun ƙara, Dauda Lawal Dare kai za ka yi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Kayan maganar da ban ma so in shigo cikin ta ba, amma tun da haka ya tambaya to zan baka ansa. Kayan in baro gida, kaga waya ta nan, don ba kyau ka gwada mutum abin da ake ciki, da sai in ce ma lamba wace ne har gani. Kayan in baro gida akwai kwamishina wanda ya ce mashagali na ga program ɗinka kwanan baya a Gamji TV, na ji daɗi, kuma wallahi muna muku fata alheri. Sannan wallahi da ɓoye da bayyane, kafin mu bayyanar da kanmu, duk abin da ƙungiyar ku taka buƙata ku zo ku faɗa mana, wallahi za mu taimake ku. Kai ba ka mamaki, ba mu da gwamnati amma koyaushe muna da ƙarfi. Ai cikin gwamnatin akwai mutanen da a tare da mu, kantomomi guda uku ko huɗu. Na ziyarci wani daga sunan mutai, muna neman mu dan samu hili domin kaddamar da wani abu, sai ce mun dama ta hobi ɗanka na kai in kai kaina a samu damuwa an gane wurin ku, amma ku kun kawo kanku, to ku zo mai magana. Ya ce mai ranka ilaha, ya ce man wallahi muna nan muna goyon bayan ta ku 100% ku ci gaba da yaki, mu ma muna nan ta ba da dadewa ba, akwai abin da ya tsere mu. So ina baka wanga tabbaci, nan ba da dadewa ba, ko nan da kwana 5 ko kwana 10 mu fara kamfe. So dan nan zaka ji wasu sun fara ba da takardar resignation, sun aje kwamishinan su, wasu SASA sun aje. Yanzu muna tattaunawa ma akwai wasu SAS da aka nan cikin garinmu na Bungudu, akwai wani na Bakura da mun kai magana da shi, ce sun yi magana da wani dan Maradun mahaifar gwamna, ya ce wallahi in dai zai zo su haɗa kai su wallahi za su bi, kuma sun ce wallahi shagali in za ku kai mu ga Dr. Dauda wallahi ta himma ta ƙare da Matawalle. Me kuka so mai muku? Muka ce su ɗan yi haƙuri, ai suna da albashi, to kuma albashin nan da suka ansa suna taimakawa mu jam'iyyar muna ƙara ƙarfi, don haka su tsaya cikin gwamnati, mu ko mu ci gaba da aiki. So akwai mutane da dama wanda ni zan dawo nan in faɗa maka su, amma lokaci bai ba.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Haji Abubakar ina bargaja.
Dauda Lawal Dare sai kai.
To alhamdulillah, babban sako na ga al'ummar jihar Zamfara shine yana kira musamman mutanen karkara. Yaudara na nan ana ta yi, kuma har yanzu muna ƙara faɗa ma al'umma su sani PVC da suke gani to abu ne mai muhimmanci. Zaɓe na bana ya sha bamban da irin zaɓukan da aka sha katin zaɓe, saboda duk ka zo zaɓe in baka gwade shi haka ba to ba za a yi hulɗa da kai ba. Kaga ka sai da yancin ka gaba ɗaya. Muna samun labarai, duk da muna nan mun naɗa kwamitota cikin kowace local government. Duk wanda an ka ji cewa ya ce wai ku kawo katin ku na zaɓe, akwai wani tallafi da gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha. Misali munan ne mun ji ana cewa wai za a ba da tallafi, corona ta hana aiki, da mun ka ji labari an ta wani kamfe an ce corona ta hana aiki, don haka kuɗin na nan wai za a ba talakawa gudunmuwa. To wallahi wallahi ƙarya ce, babu wata corona da ta hana aiki. An buɗe kamfuna Kano, an buɗe Kaduna. Ka te duk wanda ya ce a corona ta hana aiki, ka tambaye shi kamfani nawa yawa jihar Zamfara, me ya kawo jihar Zamfara don al'umma su amfana. Shi wanda an ka ce corona ta hana shi aiki, tambaye shi yana da kamfanin mota Kaduna, in ko baka san shi ba mu mun sani. Al'umma wa ka amfana da shi. So wanda ka samun kuɗin ku ta gina wurare, motocin da aka ba sarakuna masu ne buge ce, tsohin motoci ne sun daɗe cikin kamfani ba aikin da aka yi da su. Yanzu ya zama gwamna kawai ya ɗauko ya sayan ma al'umma, sun zo suna hawa ana cewa ba sarakuna mota. To shi talaka me aka bashi? Shin sarki ka zaɓe shi ɗaya ko talakawa ka zaɓe? Sarki guda ne ga gari kuma uban kowa ne, shi ko talaka ya dubu. To an ɗauki mota an ba sarki, kai ba ka hawanta, ni ba hawanta. Shin sarki shi ne zaɓin ma abin da za ka zaɓe? So talaka ya san yancin kai ne. Duk wanda ya ce ba na PVC za mu cika maku fan gakka baya, ƙarya ya kai. Ko mi kujera ta a jihar Zamfara ƙarya ya kai, mu ƙaryaci ne, mayaudari ne, maci amana ne. Don haka muna kira ga talakawan mu da suke ƙauyuka su yi a hatara da wannan gwamnati, ko kuma in ce waɗannan mutane da ma.
Duk suka gani ko mu ne muka zo muka ce ba mu kakka ba mu riƙe abinka, in mun zo zaɓe kana da ra'ayi zaɓi wanda haka so. Kwanan nan ne na ji hirar da an kai da Jaji, Allah shi mashi albarka. Duk da ba gwamnatin mu guda ba, jayayya muka yi da mu da shi, amma ya ce wani ya ce ai wake da shinkafa ko ai wake zalla ko ai shinkafa zalla. Ya nuna alamar su kansu suna da shakku ga 'yan takarkarinsu, inda ya nuna cewa ko shi abu ya dace ba ka a zaɓe, a zaɓe wanda ya dace. Sannan ya faɗi ya ce sun yi alƙawla da mai daraja gwamna ya ƙi cikawa. Shin kai da sun yi rufe ɗaki sun yi bai cika ba, kai da akalla ka ga rediyo kaka ji kaka yarda za a cika ma? Su kakku yarda da alƙawalin wani, kakku yarda da wani fom, kakku yarda da komai. Talakawa, ku yi ma jam'iyya aiki wadda kuka so, ku taimaki jihar ku, ku taimaki halin da ƙasar mu take ciki, musamman mu abba ga albashi jihar Zamfara. Yanzu kwanan nan na ji an ce likitota sun yajin aiki, wai gwamnati ta kama likita 180 wai na bugi. Shin duk waɗancan gwamnonin ba su san da su ba, shi da ya zo ya san su? So mai a hattara, wallahi albashi sai ya gagara jihar ga. Na rance ma da Allah, an ka ci gaba da taya su zo su faɗa mana ina kuɗin mu suke. Mun san abin da ka shigowa daga federal government, mun san abin da suka ansa duk wata, yana nan muna lissafawa, muna recording, muna ajewa. Sai mutum ya je da gwamna mu kawo mai zungure da ya takarda, wata kaza ka an shi kaza, wata kaza ka an shi kaza, kai har da kuɗin ƙananan hukumomi sun gami, ina an kai da su? Shin kai da an ka ba kuɗin ƙananan hukumomi, an ka baka na jiha, baka ma kowa komai ba, shin yanzu talaka in yana da hankali ya kamata ya sake mai da kai? Don haka ina kira ga al'ummar mu, kada wani ya yaudare su, kowaye shi, su yarda da wannan yaudara, su tsaya su yi ra'ayinsu, su zaɓi mutanen da suka gani za su kawo jihar su ci gaba. Boarding school an kashe su, sharban da a ciyarwa ta boarding school har an manci, ɗalibai sun dawo gida kwance. In ka tena ne makaranta ga ta gwamnati, ita ɗaya za ka ganin ta gwamnatin tarayya su ɗaya ka tahowa, amma gwamnatin jiha ta kashe feeding allowances, feeding agencies, feeding kaza ya mutu gaba ɗaya. Ka je ka gani daga hamma sai kwana, ba abin da suka yi, an kashe wurin gaba ɗaya. Duk wanda ka sani tun daga darakta har ƙasa, wallahi ina gaya ma, in ya hau kujera ya zanna haka za ka ga yana yi sai an gaji. Shin wanda ka kashe aikin gwamnati, ya kashe kasuwanci, ya kashe al'umma, ana abubuwa barkatai, bai taba daga baki magana ba, yau shi zaka cewa kuma wai kana da kai? Wallahi sai Allah ya taimaki mutane, sai Allah ya tambayi mutane. Na rantse da Allah, kowa zabi wannan zaluncin, wallahi sai ya yi ma Allah bayani. Don zalunci zan kira ne, ba wai alheri ba ne. Babu alheri a cikin haɗuwar miyagun mutane in sun ka game da yawansu. Abin da yasa na ce miyagu, shi mugu ai kala kala ne. Akwai mugu da kana tare da shi yana da taguwa, yana da wando, yana da riga, kuma kana bin shi sallah, amma asalin zuciya ta mugunya ce. Duk mutumin da zai ce ma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka tashi ya canza, me a suna ne? Ba yaudari, ya yaudare ka, ya yaudare al'umma. To shin wanda ka rantsuwa da Allah ya ce na rantse da Allah zan kaza, na rantse da Allah zan ka, shin da wancan wanda ya tun 99 da wanda ya faɗi ya ce mana ai hilin jirgi saura mina ne a yawo, shin kun ga hilin jirgi haka jirgi ya tashi, ina labarin shi? Babu. So wannan kusan akwai buge cikin labari, akwai hauka, akwai shirme. Muna ba mutane su tsaya tsakaninsu da Allah, su zaɓi ko da Allah ya tashe su ya tambaye su me yasa ka zaɓi Dr. Dauda. Muna kyautata zato yayi abin kirki, saboda ba a bashi baitul malin jiha bai canye, ba a bashi baitul malin ƙananan hukumomi bai canye, so shi ya samu kyautata mai zato mun ka zaɓe shi. Wanga ko ya riƙa mun gani, wancan ya riƙa mun gani, wanga ma shi ma ya riƙa mun gani, to shi me zai samu koma gidan jiha? So ina ba mutane shawara, ina kira ga al'umma mu ta jihar Zamfara su yi maka su kiyamun laili da zaɓen yan baranda. Wannan kusan shi a kiran da nake yi ga al'umman mu da su ji tsoron Allah, su tsaya su yi wa Allah aiki, don duk wanda ya zaɓi mutumin kirki kawai ya ba ya yi ma Allah shi, ko Allah yana son mutumin da zai taimaki, zai yi abu don al'umma ta amfana.
Wasu mun kai tara har da ɗoriya, mun zauna babu zamiya, jagora ba hayaniya, tuna Allah ya yi walƙiya, kuma shi ke ba mu kariya. Lawal Dare ya yi gaskiya, na Zamfara za ku tambaya, dan Lawal mun ƙara godiya. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hagun, yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Nisan iya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Me ji ake wazance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka Gusau ina.
A haɗi yau zan